Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Batun kashe mutane bisa zargin yin ɓatanci na tayar da muhawara game da mai doka ta ce akan masu ɓatancin a Najeriya. An sake dawo da aikin tura iskar gas ɗin Rasha zuwa nahiyar Turai, amma yayin da ake ci gaba da yaƙin Ukraine, Jamus na lalaban wata hanyar samun makamashin ta daban. A Najeriya, wani batu da a makonnin baya-bayan nan ke sake janyo cece-kuce da tayar da jijiyoyin wuya shine yadda wasu mutanen da suka fusata suka farwa wasu da aka zarga da ɓatanci ga addinin Islama. Akalla mutane biyu ne mutanen da suka fusatan suka kashe. Wakilinmu Isa Khalid ya zanta da iyalan waɗanda lamarin ya shafa kan halin da suke ciki da kuma malaman addinai kan wannan lamari. Ga rahotonsa daga Abuja.
Kullum Alheri Emmanuel na alhinin rashin 'yarta Deborah. Fusatattun ɗalibai ne a kwalejin da take karatu a Sokoto suka kashe ta bisa batun cewa ta yi ɓatanci ga addinin Musulunci.
Suka ce to sun ce dai sai sun kashe ta. Ni ce to ba komai, a bar ma Allah yaki. To sai zuwa an jima can sai gashi nan sai yarinya ɗaya ta kira ni. Ta ce sun kashe Deborah fa. Gaskiya na ji kamar masi aka soka min a zuciya, ni ce a'a.
Kisan na Deborah ya janyo cece-kuce da tada jijiyoyin wuya kan batun ɓatanci ga addini. A cewar Rabaran Nkem Osugwe, kamata ya yi mutane su riƙa girmama addinin juna da kaucewa ɓatanci, amma kuma ɗaukar doka a hannu ba daidai ba ne.
Idan wannan salo na kaiwa wannan hari da kaiwa wancan hari bisa zargin ɓatanci ga addini ya ci gaba, to zai iya kai ga Najeriya ta ruguza kanta da kanta. Ya kamata a riƙa barin doka ta yi aiki.
Dokokin tarayya a Najeriya sun zayyana ɗaurin shekara 2 a gidan yari ga duk wanda ya yi ɓatanci ko cin zarafin addini. A kotunan shari'ar Musulunci a arewacin ƙasar, hukuncin kisa aka tanadar ga wanda ya ɓatanci ga addini.
Ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake babu abin da ya kai shi fitina, babu abin da ya kai shi bala'i a rayuwar musulmi gaba ɗaya. Don haka wanda ya aikata wannan aiki mummuna aka tabbatar ya yi a shari'ar Musulunci, hukuncinsa kisa ne. Amma ba ni da kai ne za mu yi hukuncin ba, a'a, hukuma ita ce za ta aiwatar da wannan.
Ko da yake cikin shekarun baya-bayan nan kotunan Musulunci sun yanke hukunce-hukuncen kisa ga waɗanda aka samu da laifin ɓatanci ga addini, to amma ba taɓa zartar da hukuncin kan wani ba. Sai dai fusatattun mutane kan kashe waɗanda aka zarga da ɓatanci ga addini.
Ba mabiya addinin Kirista ne kaɗai waɗanda suka fusata kan farwa ba a Najeriya. A baya-bayan nan a wannan wuri a Abuja, babban birnin ƙasar, gungun mutane da suka fusata sun kashe wani musulmi mai suna Ahmad Usman, sannan suka ƙona gawarsa a daidai wannan wuri. Za ku iya ganin tayoyi da itatuwa da kuma duwatsu da suka yi amfani da su wajen aikata wannan abu. Kuma wasu da suka yi ƙoƙarin ceto shi, kamar yadda wasu da ke wannan wuri suka shaida mun, gungun matasan sun kore su.
Ahmad ɗan banga ne, wani malamin addini ne ya zarge shi da yi wa addinin Musulunci ɓatanci bayan sun yi jayayya kan buƙatar malamin ya bi dokar hana fita da dare da aka sanya a unguwarsu yayin da su Ahmad ɗin ke sintiri. Washe gari fusatattun mutane suka kashe shi. Ahmad ya bar matarsa Zainab mai juna biyu, tana sa ran haifar ɗansu na fari. Ta musanta zargin da aka yi wa mijinta.
Ba abu ne ya fi min zafi, kun mishi sharri, sun ƙone shi sake. Abadan Allah, wanda wani irin kiyayya ne. Fata na Allah ya fishe ni lafiya, Allah ya soke ni lafiya. Ban san me nake tare da shi ba dai.
Malaman addinai daban-daban sun buƙaci a riƙa kai zuciya nesa da kaucewa duk abin da zai janyo ɓacin rai da ya shafi addini da kuma tabbatar da tsarin doka. Hukumomi sun kama wasu da ake zargi da hannu a kisan Ahmad da kuma a kisan Deborah. Danginsu na fatan adalci. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A jamhuriyar Nijar yau ne aka yi jana'izar fitaccen ɗan siyasar nan Sanusi Tambari Jackou wanda Allah ya rasuwa ranar Litinin. An binne shi a garin su Kornaka da ke yankin Dakoro a jihar Maradi. Gabanin tafiya da gawar ne aka yi taron karrama ta a gaban shugaban ƙasa Muhammad Bazoum tare da halartar iyalan gidan mamacin da sauran 'yan uwa da kuma abokan arziki. Shugaban Amurka Joe Biden ya kamu da cutar corona kuma yana nuna alamomin cutar amma marasa ƙarfi, kamar yadda fadar White House ta ce. Wata sanarwa da fadar White House ɗin ta fitar ta ce ana yi wa shugaban ɗan shekara 79 magani, sannan zai killace kansa a fadar, sannan kuma ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. An da yi wa shugaban allurar rigakafin corona sau biyu a baya. Ƙwararru a hukumar lafiya ta duniya kuwa kan cutar ƙyandar biri sun gana a yau domin yanke shawara akan ko za a bayyana cutar a matsayin wani lamari da ya shafi lafiya na gaggawa wanda yake abin damuwa ga ƙasashen duniya. An da ya sami ƙaruwar waɗanda cutar take kamawa a wajen nahiyar Afirka, inda ta bayyana tun farko tun cikin watan Mai. To an dawo da tura iskar gas ɗin Rasha ta cikin bututun wato Nord Stream 1 bayan gyaran da aka yi na kwanaki 10. Amma gwamnatin Jamus ta ƙara matsa ƙaimi wajen nemo wata hanyar samun makamashin, ko da a ce Rashar ta daina tura mata. Ga Aishatu Musa da fasarar rahoton Jenny Hill daga Duisburg.
Jamus ta zaci cewa wannan makamashin jiya ce ba yau ba. A yanzu kwal ne ke sa harkoki na tafiya a ƙasar. Yayin da Rasha ta taƙaita gas ɗinta, Jamus na neman wasu hanyoyin samun makamashi. Sun haɗa da farfaɗo da tsahin tashoshin kwal. Jiragen Martina na dakon kaya na kai kawo sosai. To sai dai tana ganin illar da yaƙin gas ɗin Putin ke yi.
Im Moment sind wir auf einem sehr schmalen Grat zwischen es ist gut.
Ta ce ko shakka babu muna jin daɗin yadda muke jigilar kwal mai yawa, to amma watakila dole a rihe masana'antu nan ba da jimawa ba idan iskar gas ta ƙare. A nan mutane ƙalilan ne suka yarda da Rasha. Jamus ta dogara da gas ɗinta, hakan ya sa tana da rauni sosai.
Russian gas has
Gas ɗin Rasha ne ƙashin bayan tattalin arzikin wannan ƙasa. Shugabannin masana'antu na gargaɗin za a fuskanci mummunan bala'i idan aka rasa gas ɗin. Wataƙila ma hakan ya janyo koma bayan tattalin arzikin Jamus ɗin, Turai ma za ta bi sau. Har yanzu dai tsugunna bata ƙare ba. Wannan otal na ci gaba da murmurewa daga tasirin kullen corona. Yanzu kuma yana fama da tsadar makamashi.
Idan ba mu sami gas kuma ba, to ba za mu iya yin girki ba, ba kuma za mu iya ɗumama ɗaki ba. Dole mu ɗauki mataki yanzu, ko kuma sana'ar abinci da otal da sauransu ta kau.
Duk da cewa Turai na fama da tsananin zafi yanzu haka, ƙwararru sun mai da hankali ne ga sanyin hunturu. Jamus na fatan siyo gas ɗin LNG da aka maida ruwa don bunƙasa rumbun ajiyarta.
It could be bad. There could be shortages if we do not prepare enough, and that
Ta ce lamarin zai iya kasancewa da muni. Za a iya fuskantar ƙarancin gas ɗin idan ba mu yi shiri ba sosai.
sources as well. We have to diversify further.
Dole mu siyo shi daga wasu wuraren na daban. Dole mu cika wuraren ajiya iya iyawanmu.
We have to fill storages as high as to get the gas demand down and also to increase renewables more.
Ya kamata mu rage yawan gas ɗin da jama'a ke buƙata da kuma ƙara yawan makamashin da ake sabuntawa. Vladimir Putin ya tilasta wa gwamnatin Jamus mai rajin kare muhalli komawa ga kwal, akalla dai zuwa ɗan lokaci. Yana son ƙasashen yamma su shiga ruɗin siyasa da na tattalin arziki. To amma mai yiwuwa ya ƙara ƙarfafa wa ƙasashen Turan gwiwa ne na su yi watsi da makamashin Rasha har abada, wataƙila ma har da kowane irin makamashin da ake tonowa.
To ba lallai ba ne Novak Djokovic ya shiga gasar US Open bayan da masu shirya gasar suka ce za su mutunta ka'idojin gwamnatin Amurka game da 'yan wasan da ba a musu rigakafin corona ba. Amurka dai na buƙatar waɗanda ba 'yan ƙasa ba da su yi allurar rigakafin corona kafin su shiga ƙasar. Djokovic kuma ba shi da rigakafin coronar. To za ku samu dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.